Kowace shekara ta Allah a wannan lokaci na azumin watan Ramadana, wanda ga al'ada ke zuwa a lokacin tsananin zafi a jamhuriyar Nijar, kankara ko galas a Faransanci na kasancewa a sahun gaban kayayyakin masarufi waɗanda jama'a suka fi buƙata a lokacin buɗe baki, inda suke amfani da kankarar a cikin ruwa ko kuma lemun sha domin sanya zuciyarsu da kuma kashe kishin ruwa. A kuma wannan lokaci ne kakar masu kamfanonin sarrafa kankarar ke yanke saƙa.
Yanzu lokacin da zahi ya fara kuma gashi azumi ya gabato, fi sabilillahi muna samun mutane da kwastomomi suna zauwa. To kankara iri biyu ce, akwai wadda ake sha, akwai wadda ake samu kuma kawai kayan da ba su son zahi. Sanda bambancin su akwai mai girma haka mai dan tsawo, akwai kuma wadda yan madaidaiciya ce. Akwai yan ƙananan galason shi ma da ake ce ma yan kankara ƙanana. Don akwai kilo 2.5, akwai kuma kilo 5. Bon, kilo 2.5 shi muna saida shi dala 100, shi kuma kilo 5 in muna saida shi jika.
Sai dai daura da wannan kankara ta kamfani, zaka dubunnan mata ne da 'yan mata waɗanda suka mallaki firjin a cikin gidaje ke caɓawa a cikin wannan kasuwa ta kankara a wannan lokaci.
Sa na fiya wata ina sa wani kulla wani suna yin kamar jika 5 a wuni duk sahiya insha Allah. Nan take ana saida su bisu ma minti 30 sun kare. Muna sa ma yara suna zuwa suna sara suna saida. Su hudda ko gida su saida shi dala 10 10, mu saida musu dala 5, su saida dala 10 10.
Zaka dai ɗaruruwan matasa ne suka rungumi wannan sana'a ta saye da sayar da kankara a wannan lokaci na azumi, inda suke zuwa kamfanonin sarrafa kankarar da ma a cikin gidaje wajen masu firjin suna saro ta, suna kuma zuwa kasuwanni suna faskara ta domin sayarwa.
Wannan kamar na sayi na jika 2 haka, kuma in tai ma wani in sai in tai musu in sai da musu. Ka gane, yanzu sai wannan wani sun ka saye. Shine ina kai musu yanzu su sai ba gudun baki da shi. Da muna doki da yawa, mai yanzu kauzayin nan kasan masu firgo sun ƙwace muna kiliyan. Da irin wannan ko bar da ne ba shi isa. Da yanzu masu sai da firgo firgo nan sun kashe mun kiliyan. Yanzu sai dai a yi da hankali hankali, baro biyar, shida, 10 wata rana haka nan dai ne, kadan kadan za mu ta haka.
Yanzu bar ɗaya nawa kuke sayan ta nan, wato sanda guda?
Jika ne za mu siye shi.
Sanda guda.
Sanda guda.
Na'am.
Cikin azumi shine muna ɗauka galasi.
Na'am.
Ka gani, muna ta yi sai in saida. Muna ɗauka mu tai da daji wajen bugun nan. Shine mu muna ɗauko shi nan dala 5, sai mu kai shi can dala 10. Muna saida su dala 10 10. Cikin ini ina sai galasi na jika 3. Wata ina samun jika 3, wata rana jika 2, wata rana jika.
Galas kake gani cikin zahi wannan muna sa ga fura, muna sa ga me ake ce ruwa da lema hari. Komai dai muna yi su. Wata rana ma zan dora a kanmu ma.
Na'am. Yanzu kamar nan nawa kake sai a yini?
Ina kai na 100 ko na 150 haka.
Sai dai matsalar ɗaukewar wutar lantarki da ake fuskanta lokaci zuwa lokaci a jamhuriyar ta Nijar na kasancewa babbar barazana ga makomar wannan sana'a ta kankara, wace mutane da dama ke dogaro da ita wajen samun kuɗaɗen biyan bukatunsu na yau da kullum.